بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب السادة المجاهدين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع فيه إلا القلب السليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna nan a cikin littafin Maulana Sheikh al-Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, cikin jawabin da ya yi akan tambayoyin da aka gabatar masa daga 'yan uwa na Malaysia, wato littafi mai suna Kashf al-Ghumud wal Ilbas. Za mu ɗaura a inda muka tsaya a cikin darasinmu da ya gabata. Bismillah.
قال رحمه الله: ثم اعلم أن الله سبحانه وتعالى كما حفظ نبيه صلى الله عليه وسلم حال اليقظة من تمكن الشيطان منه.
Wato a cikin bayanan da suka gabata, hadisan nan wato wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man ra'ani fil manam fa sayarani fil yaqaza, fa inna shaytana la yatamassalu bi", da hadisai irin wa'annan wanda suka zo ta fuskoki daban-daban, ainihin wanda suka rawaito kamar Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da kuma Abdullahi Ibn Umar da Ibn Mas'ud da sauransu da suka ruwaito ta fuska daban-daban. Wato bayani akan haka shine, wato a cikin wannan sharhin yake cewa duk dai suna tabbatar da wato ru'ya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin bacci ko kuma a halin farkawa tana da kashi biyu. Kashi na ɗaya, wato zai yi mutum ya gan shi a cikin yanayin da Allah halicce shi da shi, ya sadu da shi, kuma zai yi mutum wato tsananin wato shauƙinsa zai iya tahayyul na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ɗauka tamkar yana gaban shi. To a duka hali guda biyun nan shaidan ba zai iya ya yi kamanni da shi ba. Wannan shine wannan hadisin abin da zai tabbatar mana. Shaidan ba shi da mashiga, ba shi da hanyar da zai zo ya masaltu ko kuma ya kamantu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane irin yanayi. Ba shi da wannan iko kuma ba shi da wannan dama. Wannan shine abin da za mu fahimce shi a cikin wannan hadisi. Yau kuma za mu tashi a inda yanzu malam zai karanta mana, mu ji bayanin da zai yi ƙari akan haka. Na'am.
قال رحمه الله: ثم اعلم أن الله سبحانه وتعالى
Na'am. Kuma yana cewa ka sani cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, na'am.
كما حفظ نبيه صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda wato ya kare manzonsa sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a cikin halin da yake
من تمكن الشيطان منه.
Wato a cikin halin yaqza, wato a cikin halin da yake raye, akan shaidan ya samu galaba a kan shi, kamar yadda Allah ya kare shi a haka.
وإيصال الوسوسة.
Wato kuma ya samu wato galaba na waswasi a zuciyansa, Allah ya kare shi da dukkan wayannan abubuwa a halin da yake raye.
فكذلك حفظه بعد خروجه.
Haka nan kuma fa wato Allah ya kare shi a bayan ya gama wannan rayuwar tashi ta duniya.
من دار التكليف.
Wato a cikin wannan rayuwar nan wanda an umurce mu da mu yi aiki, a nan ana aiki ne babu sakamako, a can lahira kuma sakamako ne babu aiki. To a wannan duniyan nan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko mana da manzansa sallallahu alaihi wasallam, to shaidan ya kare shi a dukkan yanayin da shi yake ciki har ya gama rayuwansa, har ya sadu da shi.
To haka nan kuma Allah zai ci gaba da kare shi bayacin ya sadu da shi ma, shaidan ba zai samu ya ci galaba a kan shi ba.
لأنه لا يقدر أن يتمثل بصورته.
Domin shi ba zai iya ya misaltu da ainihin taswiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, baya iyawa.
وأن يتخيل للرائي بما ليس هو.
Ko kuma ya zo wato ya zama a tunanin wanda zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fito masa a tunanin cewa aini ne manzon Allah, ga kamanninsa yake, ga yadda misaltuwansa take. To yadda Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake raye a nan duniya, haka nan kuma ya kare shi a yanzu ma, shaidan ba zai iya zo yi wannan abun ba.
فرؤية الشخص في المنام إياه صلى الله عليه وسلم.
Wato ganin da wani zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci,
بمنزلة رؤيته في اليقظة.
Wato yana nan a matsayin kamar an gan shi a halin farkawa ne.
في أنها رؤية حقيقية.
Domin ita tana nan a matsayin kamar gani ne na gaskiya.
لا رؤية شخص آخر.
Ba wai gani na wani mutum ba, ba wai ka ga mutum a cikin barci kuma ya ce maka ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka ji a ranka cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma alhali ba haka ba. A'a, shaidan ba zai iya yin haka ba.
لأن الشيطان لا يقدر أن يتمثل بصورته صلى الله عليه وسلم.
Domin shaidan ba zai iya ya misaltu da suransa da kuma ainihin wato tasuran shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai iya ba, ba shi da wannan daman, ba shi da wannan iko, ba zai iya ba.
ويتشكل بها.
Ko kuma ya samu ya to ya ɗaiɗaiku kansa da irin kamanninta.
ولا أن يتشكل بصورة نفسه.
Na'am, agram jadid.
ويتشكل بها ولا أن يتشكل بصورة نفسه.
Wato kamar yadda ba zai iya ba, haka nan kuma shi ba zai iya nuna maka cewa wannan shine manzon Allah ba. Shi ba zai iya yi da kansa ba, shi shaidan, kuma ba zai iya nuna maka wani mutum daban ya ce maka ai wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duka hali biyun nan shi baya iya, ba shi da iko.
ويتخيل إلى الرائي أنها صورته صلى الله عليه وسلم.
Sai dai idan kamar ka samu tunanin haka ko kuma a ranka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ka tabbatar haka din ne, shi din ne.
فلا احتياج لمن رأى النبي صلى الله عليه وسلم في المنام بأي صورة كانت.
Wato babu wani damuwa ko kuma wani kwankwanto idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane irin yanayi, ka zanna kana cikin kwankwanto cewa anya wannan din shine kuwa wanda na gani? A'a, idan har a ranka, a zuciyanka, a cikin mafarkinka ka yi mafarki da shi, to shi din ne.
في المنام بأي صورة كانت أن يعبر هذا أو يظن أنه شيء آخر.
Na'am.
وإن رآه بغير صورته في حياته صلى الله عليه وسلم.
Ko da a ce ka gan shi ba a cikin irin sifan da aka zo mana da ita a cikin hadisai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, idan dai muddin a lokacin mafarkinka mafarkin nan ya nuna maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shaidan dai ba shi da mashiga a cikin wannan mafarkin.
فإن قيل قد رأى النبي صلى الله عليه وسلم خلق كثير في حالة واحدة على وجوه مختلفة.
Idan kuma an ce mutane da yawa kuma wajaje daban-daban sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuska iri-iri daban-daban, wato kowa ya gan shi a wani fuska iri daban. Na'am.
قلنا هذه الاختلافات ترجع إلى اختلاف حال الرائي.
To ai wannan ganin da aka yi masa na wannan ya gan shi a wani fuska daban, wannan ya gan shi a wani yanayi daban, wancan ya gan shi a wani irin hali daban, to wannan za mu komar da ita ne ga shi ainihin wanda ya gani wannan mafarkin. Abun zai koma gare shi ne, amma ba wai zai koma ga suran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
لا إلى المرئي.
Ba za a komar da shi ga wanda aka gani a cikin mafarkin ba, ba haka ba ne. Zai koma ga wanda shi mafarkin ne.
كما في المرآة.
Kamar yadda idan ka zo wajen wato za ka kalli fuskanka a mir'at, wato a madubi, Za ka kalli fuskanka a madubi, ka zo ka tsaya gaban madubi, wa za ka kalla? Ai fuskanka za ka kalla. To saboda haka ai yanayinka ɗin nan shine zai nuna maka kamanninka. Na'am.
فمن رآه مبتسما مثلا يدل على أنه يستن بسنته صلى الله عليه وسلم.
Duk wanda ya ga wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a halin ya gan shi yana murmushi, to lalle wannan mutum ya yi albishir cewa ya samu dacewa da aiki da kuma biyayya da kuma kwaikwayo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa ga sunnansa. Wato wannan murmushin da ya gani, wato yarda kenan.
ورؤيته غضبان على خلاف ذلك.
Idan kuma ka gan shi a halin baƙin ciki, to kuma ya zama saɓanin haka. Ashe wannan mutumin da ya gan shi a halin baƙin cikin nan ba hali ne na manzon Allah haka ba, sai dai idan ya ganka lokacin da ka yi ɓatan kai, lokacin da ka saba mishi, za ka gan shi a cikin ɓacin rai. To wannan ɓacin rai ɗin nan ya koma daga kai ne, ba daga shi ɗin ba. Ayyukanka ne sun kai ga ka ga kanka a madubi, yadda za ka ga fuskanka, yadda za ka ga yanayinka, da yadda za ka san suturanka, yadda kai. To hakan nan za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana nan kana biye da shi sawu da kafa, ka samu dacewa, lalle za ka gan shi a cikin yanayin murmushi da walwala da yanayin, wato kana ganinsa zuciyanka za ta cika da haske, kana ganinsa zuciyanka za ta ji daɗi. Idan kuma ka ga saɓanin haka, to ka tabbatar da cewa ba sai ka tambayi wani ba, kai kana nesa da abun da ya zana maka da kabi.
ومن رآه ناقصا يدل على نقصان اتباعه سنته.
Wanda kuma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hali na naƙasu, a hali wanda ba ta kamace shi ba, to wannan ya mayar da wannan halin wa kanshi, ba ma ya mayar ba, dama yana kanshi ne, shi ne wato bai samu dacewa da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka fushin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da irin rashin biyayyan da yake masa shine zai kai shi a halin naƙasu. Ba wai a taswiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne abun haka yake ba, a'a, haka din ne. Kamar yadda muka bayar da misali akan in kana so ka ga matsayinka ko kuma yanayinka, ka ɗauki kanka, wato ka fuskanci maraya, wato madubi, ka ga kanka. To idan ka ga wani abu taɓo a jikinka, to naka ne, ba wai a cikin ainihin shi abin nan ba ne. Na'am.
فإن الناظر يرى الطائر الأبيض مثلا من وراء الزجاج الأخضر ذا خضرة.
Ai ga wani misali wanda zai fi kusa da hankali. Idan kamar ka ga wani tsuntsu fara, ga ta can ita fara ce, amma sai ka sa tabaru wayanda su kamar koraye, abin nan kore ne, to kaga wannan farin nan sai ya koma maka kore. Amma ainihinsa ai shi wannan tsuntsun fari ne, saboda tabarun da kasa su ne suke mayar da kalan wancan ya zama irin na tabaru. To ai ainihin tsuntsun ba abin da ya sami kalansa, yana nan a farinsa din.
وقس على هذا.
Kuma ka ɗauki wato misali akan haka, duk wani abun da ka gani a ainihinsa, ai al'aslu fil umur ana cewa al-halal, wato duk abin da ka gani ɗin nan a ainihinsa yana nan da kyau, sai dai daga baya mutane ne za su zo su ɓata shi. Wato mutum shi ne wanda zai zo ya samu taɓo a cikin jikinsa, a cikin tafiyansa, to wannan taɓon nan akasin daga shi ne. Na'am.
قاله صاحب الأذهار وهو في غاية التحقيق.
Hakanan sahibul athar ya faɗi haka, kuma yana tabbatar da wannan, ya tantance shi ne a cikin ma'ana mai, wato abu ne mai ma'ana. Na'am.
ونهاية التدقيق.
Wannan wato a cikin takaddansa na, na'am.
إلا أنه قد يرجع إلى المحل المرئي.
Wato lalle abun da ya gaba ɗayansa zai zo ya koma ga wanda shi wanda ya yi wannan ru'yan.
كما روي أنه صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda aka rawaito daga gare shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
رؤي في قطعة من مسجد كأنه ميت.
Wato An ga wani sashe daga cikin masallaci, wato kamar wani abu, wato macaccen abu.
فعبره بعض العارفين بأن دخول تلك البقعة في المسجد ليس على طريق السنة.
Wato kamar masallaci ne wanda aka faɗaɗa shi, da aka faɗaɗa shi da wani gu an ƙara girmansa, to wannan wajen nan ana masa kallon kamar wato akwai wani wato mushe ko haka a wajen. To wa'yansu malamai wanda Allah ba shi fahimta da suka gane wannan abun kuma da ake yawan gaya musu, sun tabbatar cewa wannan abun ba a ƙara shi a masallacin nan a ta hanyar da ya dace ba. Na'am.
ليس على طريق السنة، ففتش عنها فوجدت أنها كانت مغصوبة.
Wato bayan an zo an yi bincike, ashe an tabbatar da cewa wannan ƙarin da aka yi wa masallaci an karɓa dole ne a wajen masu shi. To kaga duk da yake wannan fa masallaci ne za a faɗaɗa shi, amma kuma da yake an karɓa dole a wajen masu shi, ba a ba su wato wani abu na sakamako wannan ƙarin da aka yi an ɗauka a masallacin ba. An zo an gina masallaci saboda amfanin jama'a, amma da yake ba a mayar musu da haƙƙinsu ba, kuma su ba su bayar da shi fi sabilillahi ba, sai kuma wannan abun ya zo ya kai ga mutumin nan ko kuma ana mafarkin cewa wajen kamar akwai mushe a wajen. Wato haka an zo an yi ta'awili akan cewa da aka yi bincike an zo an tabbatar cewa ashe wannan wajen da aka yi ƙari a masallaci an karɓa dole ne a wajen masu shi, ba da niyansu ba ko ba a mayar musu da wani haƙƙi ba.
ثم قال عند قوله صلى الله عليه وسلم: فقد رأى الحق، أي الرؤيا المتحققة الصحيحة.
Na'am. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ganni ya ga gaskiya, wato ma'ana ya ga mafarki na gaskiya.
أي الثابتة لا أضغاث فيها.
Wato tabbatacciya wanda babu wani ƙarairayi a ciki.
ولا أحلام، ذكره
Kuma babu wani mafarki na shaidan wanda yana da rabo a ciki.
انتهى نقلا عن كتاب سعادة الدارين.
Na'am, daga cikin kitab Sa'adatu Darain aka kawo wayannan maganganu. Na'am.
خلاصة القول في أمر الرؤيا.
Wato ƙarshe cikin lamari game da abun da ya shafi mafarki a dunkule za a ba mu shi a yanzu.
ولذلك ما أخذ عن النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته.
Abun da aka karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayacin ya hadu da Ubangijinsa subhanahu wataala, wato bayan ya gama rayuwarsa a nan duniya.
سواء كان في اليقظة.
Wayannan abubuwan nan ko da a ce ya zama a cikin wato yakza, a cikin halin farkawa.
كمن يقول من الله عليه بالرؤيا في اليقظة.
Kamar wanda zai ce wato Allah ya ba shi daman ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin farkawa.
أو في المنام الذي يقع كثيرا لكثير من المسلمين.
Ko kuma a halin bacci ya gan shi a mafarki, yana faruwa akan yawan wato mutane da yawa, hakan yakan faruwa da su.
أقول ما أخذ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في هاتين الحالتين.
Wato a dukkan wannan yanayin guda biyu, abinda aka karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana mishi kallo kamar haka.
ينسب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ana danganta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وشرطه أن لا يخالف شيئا.
Sai dai sharaɗi a ciki, wato kada ya samu saɓani daga ɗaya daga cikin wayannan abubuwa.
مما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na farko daga duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a.
لا يخالف حكما ولا ينقض أصلا من الأصول.
Babu wani hukuncin da zai zo ya yi saɓani da shi, babu kuma wani asali wanda shari'a ta tabbatar da shi ya zo ya yi karau da shi.
من الأصول التي أجمعت عليها الأمة.
Daga cikin abubuwan da al'umman nan suka tabbatar, shari'a ta tabbatar. Na'am.
ولذلك رأى أغلب العلماء أن ما أخذ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يجب عرضه.
Na'am. Na'am. Na'am.
أي ما أخذ عنه بعد وفاته صلى الله عليه وسلم يجب عرضه على الكتاب والسنة.
Na wato dukkan abun da mutum ya gani a cikin halin mafarki Ko kuma a cikin halin farkawa daga bacci. Wato idan abu ne wanda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mutum ko ya ji daga mutum ko kuma mutum ya gaya masa ko kuma ya bashi umarni ko haka, sharaɗi a cikin wannan abun bayacin an ce kada ya samu wani saɓani daga cikin abun da shari'a ta tabbatar, sa'an nan abun da yana da asali kada ya karau da shi, wannan abun har yanzu za a ɗauko shi ne a aje shi a mizanin shari'a. Duk abin da zai zo ya karau da abin da aka sani, to lalle wannan abun ba za a yi aiki da shi, saboda me? Zai karau da wani abu na shari'a, wani asali na shari'a, ko kuma ya yi saɓani da abun da shi ya yi umarni da shi.
يجب عرضه على الكتاب والسنة.
Dole ne wato a gabatar da shi wa littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wato Alkur'ani, da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hadisansa wanda ya aka rawaito daga gare shi ingantattu.
فما وافق
Sa'an nan idan aka gabatar da su a bisa wayannan wato ma'auni na shari'a guda biyu, in bai yi saɓani da su ba, to a lokacin nan ba wani canjin da aka samu, kuma haka za a yi aiki da shi, kuma haka za a karɓo shi.
فما وافق أخذ وما خالفه ترك.
Wanda aka samu dacewa za a karɓa a yadda shari'a ta karɓe shi, wanda ya samu saɓawa kuma za a bari, ba za a yi aiki da shi ba.
لا لأنه باطل، ولكن لأن ضبط الإنسان للأحوال وهو نائم
Ba saboda wai abun da ya karɓa a wajensa ɗin nan ba shi da tabbas a kai ba, ko kuma ba shi da wani abun na asali a kai ba, a'a, akwai dalili, ba haka ba.
لأن
Na'am.
ضبط الإنسان للأحوال
Dalilin kuwa wato ai shi mutum a lokacin da yana cikin farkawa, yana cikin wato ba halin bacci yake ba, abun da zai iya tabbatar da shi, wanda zai iya faɗa na magana, da kuma wani umarnin da za a bashi, da kuma wanda zai bayar, wato tabbatuwar da zai samu a cikin hankalinsa daban yake da wanda zai samu a cikin tunaninsa a cikin halin baccinsa.
ضبط الإنسان للأحوال وهو نائم يختلف من وقت إلى آخر.
Lalle ko akwai bambanci a tsakanin kai kana cikin farkawa, kana bayar da umarni ko kuma ana umurtanka da ka yi abu, da kuma a halin bacci ka karɓo abu a cikin bacci. A cikin wannan yanayin wato hankalin mutum da tabbatuwansa akan abun zai zama akwai bambanci.
ومن شخص إلى آخر، ولذلك فالاعتراض لا على الرؤيا ولا على ما رؤي فيها.
Wato ba za a karɓi wannan abun ba saboda wai ba shi da tushe ba, ko kuma saboda ainihin a'a, saboda tabbatuwan abun. In an ce wannan abun za a yi amfani da shi a cikin addini ne, ba a yin abu ba tare da wani tushe a cikin wannan littattafai guda biyu ɗin nan ba. A saboda haka ne, amma ba saboda wani ma'ana daban ba.
وإنما الاعتراض على قدرة الإنسان على الضبط.
Amma ana wato mayar da wannan abun ga mutum ne saboda yadda ya karɓo wannan abun babu wato tabbatuwa irin ta halin da yake ciki a cikin farkawa, babu tabbatuwa a haka.
على الضبط في حالة التلقي.
Wato tabbatuwa a lokacin da yake karɓa, wato a lokacin da yake wannan mafarkin, daban yake da lokacin da mutum kuna hulɗa da mutum, wato a halin wato kuna ido huɗu da shi, daban yake, akwai bambanci.
حالة التلقي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wato kamar yadda ana samun umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake nan tare da sahabai, da kuma a lokacin da wani a bayansa ya mafarki da shi, dole tunane na cikin bacci da kuma lokacin da yana cikin farkawa akwai bambanci a ciki.
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو نائم.
Na'am.
انتهى الكلام.
To haka nan bambanci yadda ya kawo, wato halin bacci da kuma halin farkawa, dole ba za ka haɗa su ba, don wannan akwai nakasu a ciki. Na ganin a nan za mu dakatar, sai kuma darasinmu na gaba in Allah ya ba mu dama za mu ɗaura inda muke. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa gaba ɗaya, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.